Allah da manzon Allah a taƙaice. Allah shine mahalicci, manzon Allah baya halitta. Bai halicci kansa ba manzon Allah balle halicci wani. Bai halicci ko kuda ba, bai halicci ko kiyashi ba, bai halicci ko sauro ba, ko manzon Allah bai taba iddi'an yayi halitta ba. Amma Allah shine mahaliccin kowa da kowa, da kafiri da musulmi, da mutum da aljan, kai komai a duniya halittan Allah ne. Kun ji bambanci? Allah
Yanzu wanda yake da ƙarancin ilimi, wanda bai san haƙiƙanin annabi ba, idan an yaudare shi da wannan kalmomin sai ya ɗauka tauhidi ake biya masa. Amma ka cire gaba, saurare ni ka ji me zan faɗa. Zan kawo hujja na rushe ƙaryarsa da kuma nuna gurin da ya halal. Menene hikiman ka tara mutane kana musu dama a cikin mutane, a cikin halittu, wa ya taɓa fitowa ya ce manzon Allah shine yake halitta, Allah baya halitta? Akwai wanda ya taɓa fitowa ya ce annabi ne mai yin halitta, ba Allah bane mai yin halitta? Akwai wanda ya taɓa fitowa, musulmi ɗaya da ya taɓa fitowa ya ce annabi kai kake halitta, Allah baya yin halitta? Akwai wanda ya taɓa yin haka? Babu. To da babu, meye hikiman mutane ka tara musu annabi bai halicci kansa ba, ko sauro ko kiyashi ko shi ba abin da ya isa yi da irin wannan sigar? Me kake isarwa da mutane? Sannan batu na karatu, wa ya ce maka halitta abu ita take gwada Allah tabaraka wa ta'ala uluhiyarsa ta gama cika a cikin halitta shi kadai? Abubuwa da dama da suke gwada allantakan Allah, ba iya halitta bane kawai. Kuma baka san cewa daga cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya ba su aran dama ya ce su yi halitta da izininsa ba? Baka sani ba? Baka sani ba da zaka fito kana yi wa manzo Allah wannan rashin mutuncin, baya halitta? To a cikin bayin Allah akwai wanda Allah ya ba su dama su yi halitta, ya ba su dama su yi halitta. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba su wannan dama. Yaya za ka yi kenan? Misali, yan uwa, kar mu ja da dogon tsayi, kar mu ja da tsayi, mu tafi cikin Alqur'ani, Suratu Ali Imran. Ga abin da Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa. Wannan Allah nake gaya maka, ya rage maka ka karɓa ko kar ka karɓa. Allah nake gaya maka. Allah ya ce: wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum. Allah ya ce mun aiko Annabi Isa manzo zuwa ga Banu Isra'ila, lallai na zo muku da aya daga Ubangijinku. Wace aya? Anni akhluqu lakum min ad-dini ka hay'ati ɗairi. Anni, ni Annabi Isa, akhluqu, ina halitta muku, akhluqu lakum, zan halitta muku. Tafaddal, baya halitta Annabi Isa Qur'ani. Akhluqu lakum, zan halitta muku, min ad-dini, daga tabo zan ɗiba in halitta muku, ka hay'ati ɗairi, in muku shape na tsuntsuwa, fa anfukhu fihi, in hura masa rai, fa yakunu ɗairan bi iznillah, ya zamanto tsuntsu da izinin Allah. Akhluqu, ina halitta, Annabi Isa. Me yayi hikiman tara mutane ka gaya musu haka akan annabi? Me kake nufi da manzo Allah? Ga Annabi Isa Alqur'ani. Bal Annabi Isa ya ce wa ubri'ul akmaha, ina warkar da makaho, wal abrasa, ina warkar da kuturu, wa uhuyil maute bi iznillah, ina raya matacce da izinin Allah, wa unabbi'ukum, zan iya baku labarin, bima ta'kuluna, abinda kuka ci a cikin ku, in kalla in ce kun ci kaza, wa ma tadakhiruna fi buyutikum, kai da abinda kuka ɓoye a cikin gidajen ku ma zan iya gaya muku. Inna fi dhalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minun. Wannan aya ce, mu'jiza ce Allah ya bani, amma in ku mu'minai ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai halitta ba, sai ka fito ka walakanta shi haka, sai ka kaskanta annabi haka? Da ya tsare maka me? Ko sauro baya halitta, ko tsuntsu, ko kiyashi, ga Annabi Isa yana halitta. Allah kuma ya faɗa ya ce yayi. Allah ya ara masa sifan halittawan, ya ce ya halitta. Yayi kenan. Yan uwa, na rantsi da Allah, wanda ya raba ka da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi tallahi ya buɗe maka ƙofar jahannama, ba inda zaka je sai jahannama wallahi. Annabi Isa, Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Amma yan uwa, ina so ku ji.
Baya mutuwa, manzo Allah yana mutuwa, ya ma mutu. Inna Allaha hayyun, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata, wa man kana ya'budu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut.
Falyastamir fi ibadatihi. Wanda yake ambata Annabi Muhammadu, to Annabi Muhammadu ya mutu, sai ka daina. Amma idan Allah kake bauta, Allah baya mutuwa. Saboda nan Allah baya mutuwa, manzon Allah yana mutuwa. Allah shi ke raye komai da komai, manzon Allah baya raye kowa, bai kuma taba iddi'an yana rayawa ba. Allah shi ke azurtawa, manzon Allah baya azurtawa.
To, ɗan uwa, kafin mu je batun azurtawa, ga wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati, gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Innaka mayyitun fa innahum mayyitun, ya Rasulullahi, zaka rasu, su ma za su rasu. Wanda suke wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld, ba wani dan adam da muka taba samai muka ce zai wanzu a doron ƙasa, gaskiya ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wafati. Allah baya mutuwa, haka ne, gaskiya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala baya mutuwa, gaskiya ne. To amma da wata siga ake faɗa wa manzan Allah wannan? A nan ishkalin yake. Manzan Allah baya rayawa, baya kashewa, Allah ne yake rayawa yake kashewa. Tafaddal, ga Annabi Isa yanzu muka karanta, wa uhyil mauti, ina raya matattu. Uhyil mauti, Annabi Isa yana raya matacce. Ya zaka yi yanzu kuma? Ya zaka yi? Ga Annabi Isa ya ce yana raya matacce da izinin Allah, Allah ya yassare masa yana iya raya matacce. Sai yaya? Shikenan, shi ma yanzu Annabi Isa ya zama Allah a irin ta'arifin ka, Dakta Jaki, jemamman jaki. Ya zama Annabi Isa ya zama Allah saboda ya yi halitta a tunaninka? Annabi Isa ya zama Allah saboda ya raya matacce? Annabi Isa ya zama Allah? Da haka ake ɗaukan ilimi. Sannan bari ku ji wani abun mamaki. Ga wata magana na Al'imamu Shafi'i da Ibnu Taimiyya wanda zan karanta muku dangane da batun raya matacce. Ibnu Kasir ya kawo cikin Albidaya wan Nihaya daga Al'imamu Shafi'i, ya ce: ma a atallahu nabiyan ma a aɗa Muhammadan sallallahu alaihi wasallam. Tun da Allah yake ba annabawa mu'ujizozi da kyauta, bai taɓa ba su kyauta da mu'ujiza irin wanda ya ba Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Da Al'imamu Shafi'i ya faɗa haka, faƙala, sai wani mutum, faƙala Amru bin Siwar, sai wani mutum Amru bin Siwar ya ce: u'utiya Isa ihya al-mauta. A'a, Imamu Shafi'i, ga Annabi Isa Allah ya bashi yana iya raya matacce. Faƙala al-Imamu Shafi'i, sai ya ce: u'utiya Muhammadun aljaza alladhi kana yakhutubu ila janibihi. Manzon Allah an bashi kututturan dabino wanda Annabi yake huɗuba a kusa da kututturan dabinan, hatta huyya lahu alminbar, har sai da aka samarwa da manzon Allah minbari, ya bar hawa kan kututturan dabino. Falamma huyya lahu, da aka samarwa Annabi minbari, hannal jaza'u hatta sami'a sautahu, wannan kututturan dabinan sai ya rayu, ya rayu, kututturen dabino sai ya rayu, sai ya kama kururuwa, yana kuka, yana nishi saboda Annabi ya bar hawa kansa. Fa hadha akbaru min zalika. Al-Imam Shafi'i ya ce wannan mu'jizar ta Annabi ta fi ta Annabi Isa na raya matacce. To ku bar wannan, ku dawo cikin annubuwat. Bari ku ji wata magana na Ibnu Taymiyya wanda na yi mamaki, kaman ba Ibnu Taymiyya ba. A lokacin sai da na mai Ibnu Taymiyya addu'a, na ce ikon Allah, ikon Allah. Ku ji magana mai kyau daga bakin Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya ya ce: wa amma mu'ujizatu Isa alaihi salam, mu'jizozin Annabi Isa, famin ha, daga cikin su ihya'ul mauta, akwai raya matattu. Walin Nabi sallallahu alaihi wasallam min zalika kasir. Manzo Allah shi ma yana da irin wannan da yawa, abu matacce a raya shi, in ji Ibnu Taymiyya. Ba annabi baya rayawa. To ga Ibnu Taymiyya sai ya ce: wa ihya'ul jamadi, kai manzo Allah yana raya abin da ba rai a jikinsa ma. Sai ya ce kaga rayar da abin da ba rai a jikinsa ablagu, shi ya fi cika, min ihya'il mayyiti, akan raya matacce, in ji Ibnu Taymiyya. Wa qad kallama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kallama Annabi sallallahu alaihi wasallam az-zira'ul masmuma. Ga akuyar da aka yanka, cinya akuya ta yi wa manzon Allah magana, an sa guba a cikinta. Ibnu Taymiyya ya ce wa hadhal ihya'u, irin wannan rayawan, ablagu min ihya'il insani, ya fi cika, ya fi kai kima gurin raya mutum dan adam, almayyitu, wanda ya mutu, min wujuhin, ta fiskoki da yawa. Tafaddal. Baya rayawa, baya kaza, baya kaza. Me manzon Allah ya tsare maka haka? Me manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsare? Me Annabi ya tsare? Me Annabi ya tsare haka?
Ya zama da irin wannan magana a tara yara ba su yi karatu ba da sunan tauhidi. Ba wani littafi da aka je ka ɗauka ka ga wai ana koya maka tauhidi, Allah yana rayawa, annabi baya rayawa, annabi mutum ne, Allah ba mutum bane. Wannan me kenan? Me kenan? Da haka ake gane Allah tabaraka wa ta'ala? Wani tauhidi, wani littafin tauhidi ne yake karantar da wannan iskancin? Dan dai kawai dole sai an kaskantar da annabi, sai annabi yayi ƙasa. Sai batun cewan annabi baya azurtawa, wallahi ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, wallahi, wallahi alladhi la, akwai arziki da ya wuce nuna maka Allah ya azurta ka da sanin Allah? Ka ce baka buƙatan addininsa ka gani, ko baka buƙatan ƙur'aninsa, ko baka buƙatan duk abin da ya zo da shi. Akwai arziki da ya wuce Allah manzo Allah ya nuna maka Allah? Akwai arziki da ya wuce alƙur'ani, annabi ya baka alƙur'ani? Akwai arziki da ya wuce sunnarsa, manzo Allah ya baka? To Allah tabaraka wa ta'ala ce alqur'ani yana faɗa mana, ya halifuna billahi ma qalu wa laqad qalu kalimatal kufri wa kafaru ba'da islamihim wa hammu bima lam yanalu wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Zo ka ji, jemamman jaki, zo ka ji, Dakta Jaki, ji da kyau. Wa ma naqamu, ga Allah yana gaya maka akan wanda ya zo ya kashe wani, manzo Allah ya ba da fansa, ya ce ga fansan abin da Allah ya ce, wa ma naqamu illa an aghnahumullahu, ba su yi wannan ba sai dan Allah ya wadata su, wa rasuluhu, annabi ya wadata su, min fadlihi, daga falalansa. Tafaddal gashi. Kuma a nan yan uwa ga wata magana, yau za ku ji wani maganan da sai ya daure muku kai, ga Asarimul Maslul na Ibn Taymiyya, yanzu za ku ji ta insha Allah. Sannan me za ka yi da faɗin Allah, wa qalu hasbunallahu sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibuna? Sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, Allah da manzansa za su ba mu daga falalansu. Zai baka me? Ya maka arzikin samun Allah, amma ka ce wai baya azartawa. In ban da wannan mutumin fasiki ne, jaki dai jaki ne. Baka da abokin gaba, baka da wani abin da zaka yi magana da shi ka gwada tsaranka da shi sai Annabi Muhammadu. Kuma yanzu ku kaddara a Hausa sai yanzu in ce maka kai ne kake kashi, ka san mahaifinka baya rayawa, baya kashewa, baya komai. Sai yanzu in ce maka mahaifinka ya mutu, baya kashewa, baya rayawa. Da wannan siga kai ka san na nufin walakanta mahaifinka ne, amma yana faɗanta akan annabi, sun ja sun yi zugum, ba mai cewa komai, su daɗi suke ji ana koya musu tauhidi na zuwa wuta. To dan duk tauhidin da ba girmama annabi a cikinsa shirka ya fi shi wallahi. Banda shirka da tauhidin da ba girmama annabi, gwamma shirka. Duk tauhidin da babu girmama annabi a cikinsa, gwamma shirka da shi wallahi. Kuma babu wani mai shiga aljanna sai mai girmama annabi, mai ganin mutuncin annabi, wallahi tallahi.